Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda yake zo muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da Birnin Kebbi, da kuma Vision FM da ke Kano, Kaduna da jihar Gombe. Sannan shirin yana zo muku a Unity FM da ke Jos. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne wanda ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallonmu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma suke gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. Yau a zauren namu wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, akwai Nasiru Zahardin, wato tsohon ma'aikacin gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan kuma akwai Mr. Banshamen, wanda darakta ne a Muryar Najeriya wato BON. A kusa ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu fara ne da wato badakalar ta kamfanin iskar gas na ƙasar Burtaniya wato P&ID, wanda wata kotu a ƙasar Burtaniya take tuhumar Najeriya da kuɗi kimanin sama da naira miliyan 9.6 duk wanda aka yi a shekara ta 2019, inda yanzu haka dai ake ci gaba da tuhumar wasu 'yan Najeriya da suka nuna goyon bayansu domin ganin an cuci Najeriya akan wannan badakala. Sannan akwai kuma daidai lokacin da ake ci gaba da wato sauraron tuhumar nan da ake wa Ibrahim Mustapha Magu, wato dakataccen shugaban hukumar EFCC. Sai ga kuma wanda ake zargi wato Amale ya garzaya kotu ne domin kalubalantar bankin na FCMB kan lokacin da ya tabbatar da cewa ya yi wani kuskure wajen zira kuɗaɗe da suka kai kimanin naira miliyan 573 a cikin asusunsa na ajiya a bankin. Sannan kuma za mu je batun matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ƙarin kuɗin man fetur, a dai lokacin da ta ce wannan shine mataki mai tsauri da ta ɗauka domin ganin ta ceto ƙasar nan. Sannan za mu duba kuma yadda ambaliyar ruwa take ci gaba da yin ta'adi a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. To Nasiru, idan na fara da kai, batun wannan badakala da ake ta magana akan ta, da cewa ba wai yanzu abu ne wanda abu ne ake da faɗaɗa, abubuwa suke fara fitowa bayan tun lokacin da ake zargin cewa ai akwai wasu ma 'yan Najeriya da suke da hannu waɗanda suka je suka nuna goyon bayan su da za a kitsa yadda za a ga an cuci Najeriya maƙudan kuɗaɗe sakamakon su ma wani abu da za a ba su. Ya kake kallon wannan badakala take har yanzu dai an kasa kawo ƙarshen ta?
To kamata mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya. Wannan abu dai ya faru a shekarar 2010 lokacin da ita ma'aikatar man fetur ta Najeriya a madadin gwamnatin tarayya ta sa hannu da wannan kamfani na P&ID. Me zai yi? Zai gina wani wuri ne da zai riƙa tace gas yana mai da shi wutar lantarki da za a riƙa rarraba a ƙasar nan a wata ƙaramar hukuma ta Odukpani da ke jihar Cross River a Najeriya. To, wannan kamfani dai ko tubali ɗaya bai saka ba. Amma ita kuma gwamnati aka ce za ta riƙa tura gas da wannan kamfanin zai riƙa amfani yana sarrafa shi ana juya shi cikin wutar lantarki. To gwamnati bata tura ba saboda wurin da za a tura ɗin ba a ma gina ba. Don haka bayan shekara 2, shekarar 2012, sai wannan kamfani ya ruga wani kotu a Ingila. Kotu ce mai zama ta harkokin ciniki. To wannan kotu sai ta yi wa Najeriya tarar dala biliyan 8 da miliyan 900,000, wanda kwatankwacin tiriliyan 3 kenan da biliyan 200, wanda aka ce Najeriya ya kamata ta biya wannan kamfani. To me ya faru? Ita wato ministar man fetur ta Najeriya ta lokacin, Diezani Alison Madueke, sai ta ɗauko wani mutumin da aka tabbatar da cewa ƙwararre ne wajen irin wannan shari'ar ta sulhu, wato tsohon attorney general kuma kwamishinan shari'a na jihar Lagos da ake kira Mr. Shashore. To Shashore an ba shi dala miliyan 2 domin ya yi wannan aiki, kuma daga baya sai aka gano yana ta walawala, shi ma dai ya haɗa baki ake zargin tare da wannan kamfani na P&ID. Aka riƙa maƙarƙashiya Yanda har ta kai dai maimakon cikin wata 6 a ɗaga ƙaran nan a je a kai cewa ba a yarda da shari'ar da aka yi ba, sai da aka yi shekara 6. To shekara 6 kuma ta zo lokacin da ita wannan gwamnati ta shigo. Da wannan gwamnatin ta shigo, to sai aka fara wannan shari'a. Suka je wata kotu, kotu dai ta riga ta yi nisa har ta sa abin ya kai dala biliyan 9 da miliyan 600. To ana nan sai suka ce su ba su yarda ba, saboda amma duba mutanen nan ko kayan aiki ma ba su kawo gurin da suka yi ba. To wannan shine abin da shi sabon Attorney General a lokacin da aka ɗauki wannan shari'a, kuma an samu matsala saboda shugaba Buhari da ya shigo sai da ya wata 6 bai naɗa ministoci ba. Da aka naɗa ministoci ne aka samu Attorney General, shine Attorney General ɗin ya ɗaukaka wannan ƙara, aka je aka ci gaba da tabbatar da wani abu. Amma wani abu guda ɗaya da aka fahimta a nan shine shi wannan lauya da aka ɗauka, shi Mr. Shasore ya saka wasu kuɗaɗe da EFCC suka gano an sa wa wasu ma'aikatan NNPC guda biyu, kowanne an saka masa sama da kamar dala 100,000 a cikin asusun ajiyarsu. Wato akwai wata mace wadda ake kira MS Adelore, akwai kuma wani mutum da ake kira Mr. Ogune. Dukkaninsu EFCC ta binciko cewa an zuba musu waɗannan kuɗin. Saboda haka wannan na cikin wasu daga cikin abubuwan da shi sabon Attorney General Abubakar Malami ya gabatar a gaban ita wannan kotu ta London, kuma shi ne yasa aka fara duba wannan shari'a.
Museveni, idan muka duba wannan tsarin wannan shari'a da ake, kamar yadda shi Nasiru nuna mana cewa ita kanta wannan shari'a tun lokacin da aka bada damar a ɗaukaka ta aka bata lokaci. Amma ita kanta wannan gwamnatin, saboda kuɗaɗen nan an fito an nuna cewa lallai sai an biya, ta nuna cewa ba za ta biya wannan kuɗaɗe ba saboda nata hujjojin take da su. Kana ganin akwai yiwuwar ita gwamnati tana da hujjojin za ta iya bayarwa har ta kai ga nasara a wannan shari'a da ake?
Kawai kaga a nan Najeriya, kotu Najeriya ma ta yanka shari'a. Yan Najeriya da suka haɗa hannu da turawan nan su suna fuskantar shari'a yanzu haka. To Aminu, a duba dama wannan abin tun asalin sa akwai batun cin hanci da rashawa. Ana misali, bature ya shigo nan kasan, ya kamata ba wai dai kawai kana nan da wani da jaka da su da necktie ka tashi ka je wai kana neman contract na wannan irin kuɗin a baka ba. Ina abin da ana ce expatriate quota, ina kwararru da ka shigar da su, ina irin abubuwa da 'yan Najeriya za su iya su yi a wannan kamfani, ina ne ofishin ɗinku, kuna biyan haraji? Idan kuna biya, a ina ne? In kuma kun taba yin irin aikin nan ko da Iraq ne ko da ina ne, ya kamata ku nuna wannan. Za ku iya ku nuna a ce gashi da za ku shigo kun samo ma'aikatan Najeriya da ke embassy a can wajen High Commission. Idan kun shigo kun same su har da visa, ga aiki da za ku yi. In ma kun shiga Najeriya, ya kamata ku je kuma waje inda ana cewa su Nigeria Investment Promotion Council, sai a san ko menene za ku yi a nan kasa. Wayannan abubuwan za ka gani dukkan su ba a yi ba. Yan immigration, ya kamata a ce turawa nan da suka zo ga abin da sun zo su yi, za su iya su yi, za a duba duk kamfanonin nan a duba. Ta yanzu haka da gaskiya da a ce shari'a ta ci Najeriya, wanda a ganina ba za ta ci ba. Akwai abin da ana ce da shi garnishee. Garnishee nan, wato in an ba turawa nan, in ta ci Najeriya a kotu, wato duk abin da Najeriya ta mallake a kasan waje za a iya a sayar a ba wannan kamfani na P&ID ɗin nan. To amma yanzu haka Interpol ma sun zara wa kamfanin nan ido da yin cuta nan da can, nan wancan kasan ko kuma nan Najeriya. Abinda suna yi kenan yanzu nan an saka masu ido. Najeriya ma da ta ce inda tunda haka ne da zani lokacin Jonathan ta ce doka wannan kuɗin a manta da wannan, suka ce a'a. A yanzu haka a yadda muke a can Ingila din ma ana ce kai ku mayaudari ne, ba za ku je ko ina ba. Saboda haka a gani na a Najeriya ma gaskiya Najeriya za ta iya ma ta yi barci lafiya lau.
To mun gadi idan muka duba wannan shari'a, kusan akwai takaddama da yawa a tsakaninta.
Wanda yake wasu na ganin cewa ma kamar tun farko shi wannan kamfanin kamar bai taki gaskiya ba. Amma kuma da aka yi ta Kano, wannan gwamnatin tunda tana ganin cewa akwai abubuwan da take ganin cewa an kitsa kuma an haɗa baki da wasu 'yan Najeriya waɗanda ake son a ga cewa an cuci ta kanta gwamnati. Me kake gani ya kamata gwamnati ta yi domin ta ga cewa an hukunta duk waɗansu waɗanda suke da hannu akan wannan badakala?
To, wannan shari'a da ake yi ta P&ID a ƙasar Ingila, wato ta tona asiri irin rashin mutunci da rashin kishin ƙasa da lalacewa 'yan Najeriya. Kuma wannan ba mamaki shi ya sa Prime Minister na Ingila ya taɓa faɗa ma sarauniyar Ingila cewa Najeriya wato ta yi kanta ƙwarai wajen lalacewa da wajen cin hanci da rashawa. Aminu, inda aka zo ƙasarku za a damfari ƙasarku, wannan kamfani fa na ƙasar Irish ya nuna cewa ya kashe kuɗi na dala miliyan 40 a Najeriya a kwangilar da ba a bashi ina ne zai je kwangilar ba, baya da ofis a Najeriya, bai ɗauki ma'aikata ba a Najeriya, bankunan Najeriya ba su da wani rekod cewa kuɗi sun shiga sun fita wajen yin wannan kwangilar da aka zo. Amma wannan kamfanin ya yi ƙaryar cewa ya kashe miliyan 40 na dala a Najeriya. Saboda haka ya ce tun da kwangilar nan ta lalace ba ta yiwu ba, kuma dole sai an biya shi ruwa ma, ba wai a maisuwa mishi miliyan 40 ɗin shi ba, a'a, wannan miliyan 40 ma ya ja ruwa ninkin ba ninkin har ya kai miliyan 9,600. Abin da yake so a biya shi kenan. Kuma wani alkali na kotun Ingila, wato Justice Christopher Boucher, a shekarar da ta gabata ya kwankwasa masaba ya ce Najeriya ta biya waɗannan kuɗin. Mutumin da kaga Najeriya na ɗai, kwangilar dai bata yiwu ba, na biyu bata amfana da ko kwabo ba, na uku wannan kamfanin da ya ce ya kashe wannan kuɗin ba a yi bincike aka ga yadda aka yi ya kashe kuɗin ba. Amma sai aka samu wasu 'yan Najeriya lalatacci gurɓatacci suka haɗa kai da wannan kamfanin aka ɗora ma Najeriya waɗannan kuɗin. Yanzu shine gwamnatin can da ta gabata tun zamanin 'Yar'Adua da har zuwa zamanin Jonathan, gwamnatocin nan ba su yi magana ɗaukaka ƙara ba. Zamanin Jonathan sai aka yi ƙoƙarin cewa to a yi sulhu, wannan kamfani ya yarda a biya shi wani sashe daga waɗannan kuɗin a shafe sauran. Amma wannan gwamnatin da ta zo, to nan ne ya kamata a jinjina ma wannan gwamnatin ta Buhari, kuma nan ne ya kamata a jinjina ma shi kanshi ministan shari'a, domin wannan gwamnati da ta zo madadin a biya waɗannan kuɗin waɗanda idan da an biya su to an fahimta Najeriya rauni na tattalin arzikin da wahala ta tashi. To amma sai wannan minista sai suka ɗaukaka ƙara. Ɗaukaka ƙaran nan fa shi ma babban nasara ne, domin ga doka ga ƙa'ida ba za a iya ɗaukaka ƙara bayan wata 6 ba. Amma yanzu gashi har an kai shekara 6, kuma gwamnatocin baya sun yi ta nuna cewa a hita batun ɗaukaka ƙara a yi sulhu. Amma wannan gwamnati ta ce a ba maganar sulhu, ba maganar ta biya wannan bashin. Har ma kotun Ingila ta nuna cewa idan ana so a ɗaukaka ƙara ma sai an zuba dala miliyan 200 a ƙasa. Amma dai wannan gwamnatin bata biya wannan kuɗin ba, ita ma ta ɗaga ƙara akan wannan hukuncin na a biya naira miliyan 200, kuma aka karɓi ƙararta, kuma yanzu za a shiga a shari'ar nan. To abin da ke da sha'awa da ban takaici cikin wannan badakala ta P&ID shine yanzu kotun Ingila ta gano cewa akwai 'yan Najeriya waɗanda suke da hannu suka ba da haɗin kai don a cuci Najeriya, a mata wannan damfara. Kuma daga cikinsu akwai wani babban lauyan Najeriya, ina jin shine wanda Man Nasiru ke magana, tsohon kwamishinan shari'a na Lagos, wanda da shi da waɗansu sun karɓi dala 700,000 daga wato kwatancin miliyan 301 na naira daga wannan kamfani domin a cuci wannan ƙasa tamu Najeriya. To yanzu dai muna ganin cewa gwamnatin Buhari ta hau wato turba ta nasara. Idan har aka ciyo nasara aka soke wannan badakala, abinda ya rage ga gwamnati shine ta dawo gida, kamar yadda shi ministan shari'a Abubakar Malami ya faɗa cewa Waɗannan mutanen idan har ta tabbata an samu hannunsu fa, to akwai fa hukunci a kansu. To ya rage ga gwamnatin Najeriya ta bada misali ga duk wani wanda aka samu da hannu wajen yi ma Najeriya damfara a cuce ta.
To Nasiru, bari mu je ga badakalar da take ci gaba da ake fama da ita hukumance a hukumar EFCC, wanda a yanzu haka dai Pastor Omale shi ma ya garzaya kotu domin ya kalubalanci bankin na FCMB sakamakon kuskuren da ya ce ya yi na saka kuɗaɗe asusunsa na ajiya da ke bankin kimanin naira miliyan 573. Bisa irin tuhuma da ake da kuma aiki da shi wannan kwamitin yake a gano wannan al'amari, kana ganin cewa Omale zai iya bayar da wasu hujjoji zai gamsar da kotun akan kalubalantar da wannan banki da yake yi?
To, kuɗin gaba ɗaya wanda aka kuɗin EFCC ne, sai ga su sun fada cikin asusun wannan coci. Kuɗi ne da suka kai naira miliyan 573 da dubu 228 da 40 da kuma kwabo 41. To shine adadin kuɗin da aka ɗura a cikin asusun ajiya na wannan coci da shi Pastor Emmanuel Omale yake shugabanta. To tunda bankin suka ce su FCMB sun yi kuskure ne wajen saka wannan kuɗi a cikin wannan asusun ajiya tasa, lauyansa Chief Godi Uche SAN ya garzaya zuwa kotu a nan Abuja, inda yake ƙalubalantar bankin na farko dai da suka ce sun yi kuskure wajen sakawa mutumin da yake karewa irin wannan kuɗi a cikin akawun ɗinsa. Na biyu kuma suka je suna yin bayanai game da shi kansa akawun ɗin wannan mutum Pastor Omale a wuraren da bai kamata a ce sun yi ba, wanda sun karya ka'idar shi mai ajiya a banki da kuma bankin. To akan waɗannan, sannan an ɓata sunan a wannan coci, an ɓata sunan shi Pastor Omale, an kuma ɓata sunan matar Pastor Omale, wato Mrs. Deborah Omale. To wannan shine abin da suke ƙalubalanta a kotu. To amma akwai mutane da yawa na tambayar da bankin da Omalan da EFCC ɗin da waɗannan kuɗaɗe suke ta yawo a tsakaninsu, menene dangantaka tsakanin Omale da Magu da EFCC? Domin babu yadda za a yi kuɗi haka kawai, ai akwai account account da yawa a bankin nan. Don me ba a saka a wani account ba sai account ɗin Pastor Omale, wanda dama yanzu ana zargin cewa yana da wata alaƙa da Magu? Kuma yanzu duk irin bincike-binciken da banki suke yi idan an saka kuɗi, na san cewa duk banki a duniya sai sun tsaya sun dubi duk kuɗaɗen da suka shiga da suka fita. Idan kwabo ya ɓata ko kwabo ya hau, to fa ba wanda zai je gida sai an binciko inda wannan kwabon ya shiga ko ya ɓata. Amma a ce kuɗi sun shiga shekara 4 a wani asusun ajiya, babu wanda ya tada balli a cewa ga wasu kuɗaɗe. Shi kansa Pastor Omale ai zai ga cewa ga wasu baƙin kuɗi sun shigo masa shekara 4 da suka wuce. Me yasa bai tada wannan magana ba sai da aka fara bincike na Pastor a wannan kwamiti na bincike na Justice Ayo Salami? Waɗannan su ne irin tambayoyin da mutane a Najeriya suke yi, wanda yanzu wannan kotu da aka je watakila za ta warware mana zare da abawa.
Musamman idan muka duba wannan kuɗaɗe dai miliyan 573 ba wai ƙananan kuɗaɗe ba ne wanda za a ce har banki ya yi kuskurensa kuma an kwashe shekaru da dama ba a gano wannan kuskure da aka yi ba, sai a yanzu bayan da aka kafa wannan kwamiti na Salami da yake wannan bincike. Kuma duk 'yan Najeriya sun san irin dangantaka take tsakanin shi wato tsohon shugaban hukumar EFCC Mustapha Magu da kuma shi Omale ɗin, wanda yake har yanzu daga cikinsu babu wanda ya fito ya karyata cewa babu kusanci ko kuma babu wata dangantaka ta kud da kud tsakaninsu. Kana ganin cewa akwai yiwuwar cewa Omale zai iya nasara akan wannan ɗaukar ƙara da yi?
Eh, kamin nan Aminu, akwai wannan agency wanda ana cewa shi Financial Intelligence Unit, FIU. Kowanne banki mutane nan suna nan. Idan Aminu na baka miliyan 1 ka je ka saka, to za a faɗa wa hukuma, Aminu fa gashi na ya samo miliyan 1. Ni kuma na je na cire miliyan 1, ni ma za a sa min ido, kuɗin nan me za a yi da su? To in ka duba irin kuɗin nan da an ce sun shiga A asusun nan a Omale. Ya kamata kagan kamar su FCMB da na kowanne banki, idan an gama aiki ranar Juma'a, ranar sati akan je ne a duba inda ana wai balancing na account. Kowace rana in an gama aiki za a balancing, a zuwa haɗa wata mako ɗaya, ranar Asabar ko Lahadi a je a gyara kama a shigo Monday. To in an kai wata ɗaya sai a sake a duduba wayannan, za a samu irin check and balance ɗin nan. To su FCMB din ba su yi ba. To shi kamar Malam Nasir ya faɗa, kana nan Aminu, alert ya shiga kika, dole ne kuɗin nan daga ina ne? Gaskiya ban taɓa. Ya kamata a ce idan dai ya da Bature yakan ce kana man of conscience, ka raising alarm. Gaskiya na zo wajen ku ne, na ga alert ya shiga, ni ban yi transaction ba kuma ban yarda da shi ba, a cire kuɗi nan a kai shi inda ya kamata. Dama ma an ce akwai wasu lokuta yan bankuna kana nan wari a ce Shu'aibu ka zo ka ga miliyan 100, wani ya zo can baya ya ce, "Malam, mun tura wani abu, ka cire a raba." An ce akwai irin wayannan abubuwan. To ya kamata Financial Intelligence Unit din man dama suna office da EFCC, an raba su saboda a samu kowa na cin kansa, a samu a ci gaba da fight against corruption ɗin nan. Bahaushe ya ce komai nisan dare gari zai waye. Wannan kotu da shi Omale din ya ce, a ganina nan ne za a wanke shi, ko kuma a ce a'a, gaskiya akwai hannunka a ciki. Saboda haka za a duba, za a jira ne a gani. To dama inda in an ji maka ciwo, dole ne ka je kotu ka kai kukanka. An shafa maka kashin kaji, mutane a titi ana ganin ka, a sai wannan muna ganin shi kamar yana da mutunci, a sai fa ba mutum na kore ba ne. To lokacin nan ne a ganin shi wannan Omale din ya kamata ya je kotu ta ce, dan Allah a wanke min kashin kajin nan. Banda haka su wannan da suka yi min wannan abin wanda mutane ma suna ta ganin ni barawo ne, ni wane ne wane ne, zaka gan idan fa kotu ta ce Omole bai da hannu a komai, dole ne za a ci masu tara.
Mungadi, idan muka duba yanayin ita wannan badakala da ake ta faman bincike a kanta wata shafi shi Ibrahim Mustapha Magu da kuma shi Omale ɗin. Mun san cewa wannan kwamitin yana ne ta faman bincike kuma yana ta gano abubuwa da yawa da suke ta faruwa, kuma wanda yake shafi irin badakalar da aka aikata a baya. Wasu suna tunanin ai tunda Omale ya garzaya kotu sakamakon wannan abin da ya shafi, kuma duk abu ne wanda yake nasaba da wannan badakala, kila ba mamaki wani salo ne domin a ga cewa an yi rikirkita aikin wannan kwamiti, ko kuma a ga cewa an kawo tsaiko akan yadda aikin kwamitin nan zai kasance. Da haka nan kana ganin wani irin ɓangare ya kamata shi wannan kwamitin ya fi mai da hankali domin ya tabbatar da cewa wannan bincike kuma ya aikin sa yadda ya kamata?
To Bahaushe da ya ce tabarmar kunya wato da bori ake naɗe ta. Wannan bori da Omale ya je kotu daidai ne sosai, amma kuma masu sharhi suna ganin wato borin kunya ne, kuma wata hanya ce ta karkatar da hankalin wato wannan bincike da ake yi. 'Yan Najeriya su tuna mana cewa mutum na farko da wannan kwamiti ya fara gayyata tun lokacin da aka naɗa shi a watan Mayu shine Pastor Emmanuel Omale, domin dangantaka shi da Magu, saboda bincike da takardu sun nuna cewa akwai kuɗaɗen EFCC da yawa da aka yi ta karkatarsuwa suna shiga cikin accountant, cikin asusun cocinsa da kuma asusunsa. Kuma aka zarge shi da cewa ya je Dubai da shi da matarsa ya sayi ma Magu gidaje.
Wanda ke zargi ne.
Aka ƙara zargin shi da cewa kuɗaɗe daga kamfanoni na canjin kuɗaɗen ƙasa da ƙasa wato sun biyo sun gangaro ta hannunsa, wasu sun faɗo wajen Magu, wasu kuma sun fita da Magu sun bi ta nan wurin. Wannan bincike shine abin da aka fara da shi tumun harin da aka kafa wannan kwamiti. Pastor Emmanuel Omale ya ce ma wannan kwamitin ai shi baya da wata alaƙa da Mustapha Magu, illa Magu ɗan cocinsa ne, yana zuwa cocinsa bauta. Sannan an tambaye shi sun haɗu da Magu a Dubai, Ya ce eh, Magu bai da lafiya, shi ma ya je Dubai ya biya ya gaida shi a asibiti, amma bayan shi ba wata alaka. To ana haka sai ga kuɗin EFCC miliyan 573 da 'yan kai sun gangaro daga wani banki sun shiga cikin asusun Pastor Emmanuel Omale, kuma kuɗin na EFCC ne. Kaga wannan kwamiti tabbas ta tambaye shi, to ya aka yi wannan? Aka kira ita wannan bankin ta zo, abinka da rashin ta faɗi, sai bankin ta ce ai kuskure ta yi, kuɗin ya shiga cikin asusun, bai shiga na Shu'aibu Mungadi ba fa, sai ya shiga na Emmanuel Omale, wannan da aka zargi suna dangantaka da Magu. To shikenan, kai Emmanuel Omale, shekara 4 da kuɗin nan suka shiga asusunka, ka san da su? In ka san da su, mai kai ka zauna kansu ne a matsayinka na fasto mai tsoron Allah, ko ka kai kanka a banki ka nuna musu cewa kuɗin nan ba nau ba ne, ku cire abinku? Ba a samu amsa na wannan ba. Sannan ku bankin FCMB, ku kuma anya akwai bankin da za a ɗauki kuɗin jama'a a tara, amma su wazge kuɗi miliyan 500 da wani abu su sanya ma wani akan kuskure a shekara 4 duk ba su gano ba? Kuma bankin nan yana da inspectoci, yana da masu bincike, auditoci da waye da waye, amma duk ba a gane an cire miliyan 500 da wani abu an sanya ma wani akan kuskure ba. Sai yanzu da wannan kwamitin ya gaito ku sannan kuka san kun yi wannan kuskure. To ana kan wannan ne Fasto Omale ya kai wannan banki kotu, wai ta ɓata masa suna da ta yi wannan kuskuren, amma shi bai ɓata ma kansa suna ba da bai mai da kuɗin ba.
Kana ganin bai da wata hujja da ya kamata a ce ya je kotu idan misali kila wannan kuɗaɗen ko bai san da su ko kuma bai ji alaɗin su ba?
Wato ai idan da bai je kotu ba, da ƙarin babu wata dabaru sun ƙare ne, domin ba wata dabara yanzu da za a yi wadda za a yi walawala sai zuwa kotu. Idan an je kotu, kaga abin nan ne da lauyoyi ke cewa "If you can't beat them, confuse them." Wato in ba ka iya nasara, to a gama kashi. Saboda haka ina ji ana da niyya ne na a yi walawala, amma kamar yadda Ben Shama ya faɗa, ita kotu fa a wuri ne inda masu hankali da ilimi suka taru. Idan za a iya ma wannan kwamiti walawala, da wahala kila a yi walawala a kotu, ko da yake kotun Najeriya komi na iya faruwa. Amma dai idan aka je kotu nan, 'yan Najeriya za mu zura ido, mu sa kunnuwan mu mu ji shin kotu za ta ce wannan banki ta yi daidai ko kuma daidai ne da ta yi kuskure ta zuba ma Omale kuɗi. Idan da gangan ta yi, to kaga za a kama ta da laifin ta ɓata ma Omale suna. Idan kuma kuskure ne ta yi, to lallai ina jin duk Najeriya ba bankin da ya fi kowane banki rashin cancanta ko kuma rashin iya aiki irin wannan banki. In kuskure ne, bankin nan ta nuna gazawa da lalacewa. Inda gangan ta yi, to Omale yana da hujja idan ba da sanin shi aka sa mashi wannan kuɗin bai je kotu. Kuma wannan badakala da gardama da rikici, ina jin kotu kawai za ta iya wanke shi.
To kada ku shafa, shirin Idon Mikiya ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Da aka yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora zuwa batutuwan da suka rage mana, musamman ma wato kalaman da ya fito daga ɓangaren gwamnatin tarayya in ta ɗauki wato mataki wanda ya mafi tsauri a dai lokacin da ta ƙara kuɗin man fetur domin ganin cewa ta ceto Najeriya, da kuma yadda ambaliyar ruwa take ci gaba da yin ta'adi a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Da aka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, Ɗana Kowa Ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a Farin Wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke.
To barkanmu da dawowa.
Nasiru, idan na fara da kai, batun matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na ƙarin kuɗin man fetur a wannan tsakani. Gwamnatin ta fito ta nuna ma 'yan Najeriya cewa wannan matakin da ta ɗauka na ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan kusan shine mataki mai tsauri ta ɗauka, kuma ta yi hakan ne domin a ga ganin cewa ta ceto ƙasar, musamman akan halin da ake ciki a yanzu. Ya kallaci wannan martani da ya fito daga ɓangaren gwamnati?
Ina ganin ya kamata a ce gwamnati kafin ta ɗau wannan tsatsauran mataki, tunda matakin nan da aka ɗauka ai al'umma shine zai shafe su, talakawa za su kowa shan wahala. Domin haka ya kamata a ce kafin a ɗau wannan matakin an kira ƙungiyar ƙwadago da wasu ƙungiyoyi na masu aikin masana'antu da sauransu, an zauna da su, an yadda kan ga abin da ya kamata a yi. Domin me? Domin su ne abin zai shafa. Kuma rashin kawo su a ciki shi yasa yanzu ƙungiyar ƙwadago take cewa za ta kira a yi babbar zanga-zanga da ba a taɓa yin irinta ba. To wannan kuma a gaskiya ba zai wa gwamnati kyau ba, musamman ganin yanzu nan ake farfadowa daga cikin matsalar tattalin arziki da COVID-19 ta kawo ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya. Na biyu, idan za a irin wannan ƙari, ba a irin wannan lokacin ya kamata a ce gwamnati ta yi ba. Kuma ganin tallafin da aka ce an babbayar lokacin da aka yi wannan abu na COVID-19 bai isa hannun mutane da yawa ba. To kamata a ce ba a yi wannan abin da aka yi yanzu ba, domin me? Domin mutane na cikin wayyo Allah na, kuma aka zo aka ƙara musu wannan 10 da 20. To wannan abu ne da zai iya jawo tarzoma iri-iri. Kuma babu wata ƙasa dai a yanzu da muka samu labarin an yi wani ƙari. Su kuma ƙasashen duniya yanzu duk abin da suke shine suna ƙoƙarin rarrage wa mutane raɗaɗin tattalin arziki da suka shiga. Wannan abin da aka yi na man fetur da na wuta ƙara wa mutane raɗaɗin zai yi. Saboda haka gwamnati ya kamata ta yi hanzari daga yadda za ta yi ta shawo kan wannan al'amari da ke tahowa.
Ben, idan muka duba tsarin ko kuma ce shirin da ita kanta ƙungiyar kwadago take yanzu na yin zanga-zanga mai ƙarfi sakamakon wannan mataki da aka ɗauka, kamar yadda Nasiru ya ce, da a ce tun farko an shigo da su kila da sun bayar da shawarwari kuma an yi abin da ya kamata. To amma kana ganin cewa idan muka duba a baya, ita wannan gwamnati ne ta ƙara kuɗaɗen man fetur tun da ta zo take ƙarawa, wanda ke kuma 'yan Najeriya suna yin na'am da wannan tsari, har yanzu ba su fito sun koka ko sun yi zanga-zanga kamar yadda aka yi gwamnati na baya ba. Kana ganin cewa wannan karan ƙungiyar kwadago idan ma ta ce a fito a zanga-zanga, za ta abin zai kaiwa ga nasara?
To Aminu, na ga ma wasu sun fara cewa Ayuba Waba shi kare ne wanda baya iya ma ya yi irin cizo na kamar na Oshiomhole. To yanzu haka kagan ana so a tar da wani injin ne wanda ba zai wa gwamnati nan daɗi ba. Banda haka, ita gwamnati in ka lura gaskiya Aminu, kudade da suke shigowa nan Najeriya ina suke? Ana nan ana hanyoyi ga su nan ba su da kyau, asibitoci ne ana so magunguna, a duba muhalli, ga ruwa nan ambaliya ruwa nan da can, a kwakwashe duk mutane a tafi da su. A duba za ka ga gwamnati nan gaskiya tana so kuɗaɗe a yadda ya kamata su ɗin ma su yi wa mutanen Najeriya aiki. Idan fa za a kawo yarjejeniya ko kuma gwamnati na tunani za ta yi wani abu ta taimaka wa al'umma, ya kamata wannan gwamnatin za ta zauna ne da mutane. Ina kungiyoyi na kwadigo, ina sarakuna ina sarakuna, ina kuma ko su bishop bishop, limamai, su wane ne, yan makaranta, matasa, a samu a dan tattauna. Ana misali Aminu, ka tuna lokacin Babangida, lokacin da zai kawo SAP ɗin nan, sai da aka samo NOA, National Orientation, MAMSA kenan lokacin nan, su je rigana su wane ne, aka shigo mutane, aka ba da kawunan mutane, gashi nan fa babu kuɗi, ya kamata abin da za a yi kowa dai ya sake ya dora belt dinsa da kyau don za a shiga irin tsaka mawuya. Yan Najeriya suka samu, wasu sun ce a'a, wasu sun ce eh, amma dai gwamnati dai ta faɗa wa yan Najeriya. A wannan lokacin nan, lokacin President Buhari, ya kamata wannan public policy communication ɗin nan, su minista na Na information, a samu su gidajen talabijin, rediyo, su wane ne na gwamnati, a haɗa kai a ce, "Malam, ku duba ku gani abin da gwamnati na tunani gashi nan, ku ya kuka gani?" Za su ba da shawarari. Idan gwamnati ta gani eh haka ne, bari a ci gaba, a'a ba za a ci gaba. Shine akan ce communication. Idan akwai yarjejeniya yadda za a dan zauna a duba a gani, in mun kawo nan za a ci gaba, a'a zai kawo cikas, cikas din zai fi cin gaban ko kuma zai ga lalatar da abubuwa. So a duba a gani. Saboda haka karan kuɗin mai ɗin nan ya kamata da gwamnati ta dan tattauna da mutane. Amma fa yadda na faɗa, in kuma ka duba gwamnati nan tana da nauyi sosai, nauyi a kanta. A yadda na faɗa, hanyoyi ne, maganan tsaro ne, ga su ASUU duk ba ce komai tukuna ba. Abubuwa nan dai suna nan. To a duba a gani, ya kamata dai a sake a duba. Gwamnati a gani na za ta iya ta dan saukar da wani abu.
Mun gane idan muka duba kamar yadda gwamnati ta ce kusan mataki ne mafi tsauri ta ɗauka, sakamakon kuma halin da ƙasar take ciki ne wanda ya zama gwamnati wajibi ta ɗauki wannan matakin. Kana ganin cewa tunda an kai ga hakan, akwai wani abu da gwamnatin za ta yi a yanzu domin a ga cewa an sauƙaƙa wa su kuma al'ummar ƙasa ta wani ɓangare sakamakon wannan abin da ya faru?
To, wato an bar kyau ne tun ranar haihuwa. Ita dai wannan gwamnati ya kamata ta tsaya ta dubi abu biyu. Abu na farko, ta dubi a dalilan da ya sa talaka ya amince da ita, ya yi tsaye, ya dage, ya zaɓe ta. Waɗanne irin alƙawulla ta zo ma talaka da shi wanda ya sa talaka ya amince, ya yi ruwa ya tsaki aka zaɓi wannan gwamnati? Shin alƙawullan nan da ta yi ma talaka an cika su, an biya su? Cin hanci da rashawa da talaka yake kallon idan gwamnati ta hau, har wani mawaƙi yana cewa masu gudu su gudu, ashe gudun nan 'yan gudun hijira na shi nuhi, mutane za su je gudun hijira. Domin masu gudu akan cin hanci da rashawa, waɗannan ɓarayin biro waɗanda ake tuhuma da sun karya tattalin arzikin nan, waɗansu su ma sun samu gindin zama cikin wannan gwamnatin. Madadin a ce sun gudu, to sun ma shige cikin gwamnatin. Waɗansunsu suna nan majalisu suke yi ma 'yan ƙasar nan dokoki da sauransu. Sha'anin wutar lantarkin nan da sha'anin samar da abubuwan more rayuwa a ƙasar nan da sha'anin tsaro a ƙasar nan duka sun ɗauri aniyar gagarar gwamnati, kuma su ne dalilin da ya sa talaka ya zaɓe ta. Abu na biyu da ya kamata gwamnatin nan za ta duba shine, shin tun lokacin da shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasa, talakan Najeriya ya more? Tun da shugaba Buhari ya hau, ƙoƙarin kiran talakawa ake, ana ba su haƙuri, ana cewa su yi haƙuri, za a samu rayuwa mai daɗi a gaba. Amma har yanzu shekara ta 5 ana kai, har an shigo ta shida, ba a samu sa'ida a Najeriya ba. Shin yaushe talakan Najeriya zai sha roman demokaradiyya a ƙarƙashin mulkin Buhari? Tun da ya haufa mutane cikin cin bana suke, suna cikin raɗaɗi, ga talauci, ga rashin tsaron nan. Yankunan da da ba su san abin da ake nufi da rashin tsaro ba, ba su san abin da ake nufi da ta'addanci ba, yau ta'addanci ya kai ga har jihohin da ke kurarin cewa su ne jihohin da suka yi ko ina zaman lafiya a Najeriya, wato irin jihar Kebbi da Sokoto. Duk inda talaka yake a Najeriya yau yana cikin masifa, masifa ta ƙarancin abubuwan more rayuwa. Sa'an nan 'yan abubuwan da suka rage wanda za a yi da talaka da masu kuɗin duka za su yi amfani da shi, wato irin tituna da asibitoci, yau dukkan su ba su magana ma asibitin gwamnati abu ya lalace, gara ka je asibitin kuɗi. Shugaban ƙasa ya hau ya fito da matakai iri-iri waɗanda 'yan ƙasa ke kallo suna darawa. An ga lokacin da ministoci da sauransu suka fara sa kayan Najeriya, cewa kowa ya sa, in atamfa ce ka sa atamfan Najeriya, ka sa wane ne, an ka fara abin nan, ashe yaudara ce. Yau da shugaban ƙasar da ministocinsa babu mai sa wasu kaya na Najeriya, an hito magana wannan, an aje su gefe. Aka dawo da cewa asibitocin Najeriya, shugaban ƙasa ya ce ba za a yarda wani minista ko wani ma'aikacin gwamnati ya je neman lafiya Asibitocin ƙasashen waje ba. Shugaban ƙasa shi ya fara zuwa. Yau ba ministan da ka rashin lafiya ya je maka asibitin Maitama, balle a ce asibitin ƙauye irin ƙauyuka.
Amun gadi, idan muka ɗauka kusan ƙididdiga da muka samu na cewa har yanzu kusan Najeriya ce takwas a cikin ƙasashen duniya da suke sayar da mai da arha. Kuma ga yan tsinci kai a wannan yanayi da shi kan darajar man ya riga ya faɗa kasuwan duniya. Kana ganin wannan ya isa ya zama wa Najeriya hujja na ganta ta ƙara man fetur domin man fetur ɗan ƙara daraja ko da a cikin gida?
Duk hujjar da Najeriya za ta badawa na ƙarin kuɗin wutar lantarki da ƙarin man fetur, kuɗin man fetur, ya kamata sai ta fara faɗa ma 'yan Najeriya ina ta yi da waɗannan kuɗaɗen da ke shigowa. Ina kuɗaɗen da hukumar tara haraji ta ƙasa ta ce ta taɓa, tun da aka yi Najeriya ba su taɓa tara kuɗi irin wannan lokaci ba. Ina kuɗaɗen da hukumar custom take cewa tun da aka kafa hukumar custom a Najeriya ba ta taɓa tara kuɗi irin yanzu ba. Ina kuɗaɗen da hukumar NNPC ta man fetur ke cewa an ƙara yawan man fetur da ake tonowa saboda an samu zaman lafiya a Niger Delta. Saboda haka ko da yayi ƙasa, ita kuma gangar da ake samuwa ta yi sama. Saboda haka ba abin da ya samu na naƙasu akan kuɗaɗen da ake samu na man fetur da dai sauran kuɗaɗe da ake samu na shiga a Najeriya. Sai shugaban ƙasa ya faɗa mana idan aka yi da waɗannan kuɗaɗen kafin ya fito mana da cewa an yi wannan ne don talaka. Domin idan da a ce kuɗaɗen nan da aka samu da aka tara a baya da ɗimbin bashin da shugaban ƙasa ya tara ma Najeriya, da a ce an ga yadda aka yi da su, talaka ya ga ci gaba, ya ga hutu, ya ga wadata, to da yanzu ba ko man fetur ko an riɓanya uku ma talaka ba zai ce komai ba. Wutar lantarki ko ta riɓanya so nawa ma ba za a ce komai ba, domin an ga inda ake da kuɗin nan. Amma yanzu an ga yadda ake ɗauko bashi ana wasoson sa, an ga yadda ake tara kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen shiga ana wasa shewa, an ga yadda gwamnatoci suke sama da faɗi da rubda ciki da kuɗaɗen talakawa. Gwamnan jiha ko guda ba a tsawata ma ba. An daina aiki a local government. Kuɗaɗen Najeriya walawala ake da su da sama da faɗi. Talaka yana ganin wannan. Sa'an nan ga 'ya'yan manyan mutane ana ganin suna lokacin da talakawa ke neman abin da suka ci ba su samu ba, ana ganin 'ya'yan manyan mutane suna shiga jiragen sama suna bukukuwa, ana watsi da kuɗaɗe, ana da ba an ma daina watsi kari yanzu, kari ɗin nan wurin biki an daina kari da naira yanzu, daloli ake kari da su. Kuma talakawan nan suna gani yadda za a zaɓi mutum yana maula kamin a zaɓe shi, amma yanzu an zaɓe shi ya zama multimillionaire. Sannan ka ce za ka ƙara ma talaka haraji, an ƙara a bankuna haraji, hukumomi sun ƙara haraji, duk abin da kake saye an ƙara. Ɗan harajin da ake karɓa kashi 5 yanzu an mai da shi kashi 7 haraji ko ina. Sannan a ƙara kuɗin wutar lantarki. Sannan in gaya maka da ƙarshe, gwamnatin Najeriya tana cewa ta kasa ne idan ta yi ƙarin ko ta janye tallafin man fetur kamar yadda ta faɗa saboda cin hanci da rashawa da ke faruwa cikin wannan badakala ta man fetur. To ta kasa. Wake da hakkin ya hana cin hanci da rashawa a wannan ɓangare? Wane ne ministan man fetur? Shugaban ƙasa da kansa. Me yasa ba a fito da wasu matakai? Me yasa ba a fito da wasu matakai na yaƙi da cin hanci da rashawa a ɓangaren hada-hadan man fetur ba? Sai dai a ce a dawo ma talaka da wannan masifa. Ko da kyauta gwamnatin Najeriya za ta ba da man fetur, ya kamata Buhari ya ba da man fetur kyauta a Najeriya. Ko da kyauta za a ba da wutar lantarki, ya kamata gwamnatin Buhari ta ba da kyauta a Najeriya, domin ta soki gwamnatocin da ke can baya cewa sun kasa samar da wuta, sun man fetur ya yi tsada da koke-koke da komai. Yanzu kuma a dawo ana ƙara abin nan sama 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 sama, talaka na cikin masifa, sannan a ce kuma an yi don talaka ne.
Nasiru, wannan batun ƙare-ƙaren da aka yi na batun haraji da kuma man fetur har ma da wutar lantarki, wasu da yawa suna ganin kamar tamkar an wa 'yan Najeriya haƙo ne daidai lokacin da suke ƙoƙarin farfaɗowa daga annobar nan corona. Amma da cewa gwamnati ta ce kusan mataki ne zama mata wajibi ta ɗauka kuma cikin tsauri. Wani irin hali kake ganin cewa al'ummar ƙasa za su shiga, musamman an san cewa dama duk lokacin da aka ce an ɗan samu ƙarin wani abu ko yaya al'umma sukan ji a jikinsu? Wani hali kake ganin zai jefa al'ummar ƙasa yanzu?
To ai tuntuni ma mutane na cikin wani hali. Wannan wato ƙara barna dawaki aka yi, domin mutane sun shiga ƙuncin da ba su taɓa shiga ba a tarihin ƙasar nan. Duk wanda yake ɗan shekara 40 ya san bai taɓa ganin irin wannan abin da yake gani yanzu ba. Da yawa mutane fa ba sa iya cin abinci so ɗaya ma a gidansu. Da yawa mutane yanzu bara suke yi. To a irin wannan hali da ake ciki, Maimakon a ce an ƙara ƙuntata mutane, an ƙara tada farashin abubuwa, musamman waɗannan kayan makamashi, tunda irin waɗannan abubuwan fa shine manyan ma'aikatu, masana'antu suke buƙata, matsakaita da ƙananan masana'antu suke buƙata, ɗan acaɓa da mai keke napep duk suna buƙatar waɗannan abubuwan. Mai niƙa wanda in ka kawo za a niƙa ma masararka da za ka je ka tuwo, su ma duka abin da yake ci kenan, abin da ake amfani da shi kenan. To in ko wannan abin zai gagari talaka, to kaga ai talaka ya shiga wani hali wanda fidda shi sai Allah ne ya san yadda zai fita.
Ben, bari mu je ga batun ambaliyar ruwa wanda a yanzu haka kusan ita ce take yin ta'adi a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Duk da mun san dama ita kanta hukumar da ke sa ido kuma gargaɗi akan wato yanayin da za a shiga sakamakon halin da ake ciki ta ce dama za a iya fuskantar ambaliyar ruwa kusan jihohi 28 da ke faɗin ƙasar nan. A yanzu kuma mun samu rahoton cewa kusan gidaje 50,000 ne suka rushe a jihar Jigawa kaɗai sakamakon mummunar ambaliya da aka samu, mutane kuma da yawa sun rasa matsugunansu, har ma ya kai ga rasa rayuka da kuma wasu dama sun rasa dukiyoyinsu ba kaɗan ba. Ka gamsu da irin tsare-tsaren da gwamnati ta ɗauka domin ganin cewa ta samar da kariya sakamakon wannan akan wannan ambaliyar?
In dai an ce ruwa ne, ruwa dai baka ce kada ya zo. A tuna fa Aminu, shekarun baya da can can baya sosai, za ka gan limamai a sa su suna addu'a Allah ya ba Najeriya ruwa, ruwan sama. To yanzu nan ruwan saman nan ya zo ya zama ambaliya, gidaje duk ga su nan, dukiyoyin mutane ga su nan, dabbobi ne, gonaki ne, duk dai sun tafi. Saboda haka shi ma dan Najeriya, inda ka san gidanka na irin valley ɗin nan haka, hanyar ruwa, gaskiya kar ka je irin wai gidanka nan wurin. Akwai yadda ma za a yarjejeniyar noma, a yi noman rani, kada irin ruwa na ya zo ya kwakwashe dukiyoyin mutane. Shi dan adam ka dinka ji an ce maka ruwa nan zai zo, ambaliyar ruwa zai zo sosai da sosai, amma sai ka gan an je kowa ya je wani mansion, ruwan ma ya zo, wani ya tashi, a'a, a bani compensation kamar ma in bar nan wurin. Ai ba gwamnati ba ce ta sayar maka da wannan wurin. Saboda haka idan an ce ka bar nan wurin, kar ka je. Kai dan Najeriya kama ka yi amfani da hankalinka.
Mun gane batun ambaliyar nan kusan za a iya cewa kamar ma ta zama jiki ne, saboda kusan guraren da aka saba fuskantar ambaliya kowace shekara za a kusan nan ne dai abin ya fi faruwa. Kuma al'umma zai ta ruwan nan zai zo ya musu ta'adi, wasu ma har ya kai ga rasa rayuka ko kuma rasa dukiyoyi da dama. Amma duk da hakan ba zai hana bayan idan damunan ta riga ta wuce, ruwan nan ya riga ya ja da baya, su ƙara koma wannan matsugunin nasu ba. Wannan za a ce sakaki ne ga su al'umma game da irin ɗaukar matakan za su samar da kariya ga rayukansu, ko sakaki daga ɓangaren gwamnati da ba ta sa ido, tana sa mutane dole suna barin guraren da za su iya shiga cikin wannan matsala?
To wannan ambaliya tana da fuska biyu, Aminu. Fuska ta farko, akwai ambaliyar ruwa ta gaskiya wadda yake haka ɗin ne ta ci gonaki, ta ci gidaje. Akwai ambaliya ta yaudara wadda ake ɗaukowa da kamara a nuna gulabe inda babu gonan kowa a ciki, amma ruwa ya zo ya mamaye wurin, sai a ce ai ƙasan ruwan nan duk gonaki ne ta cinye. Wasu gwamnatoci suna wannan ne da zimmar gwamnatin tarayya ta ba da gudunmuwa, tun da dama ba gonan kowa ciki, ba wanda ta ci, sai gwamnati, sai gwamnan da jami'ansa sai su zaune wannan kuɗin. To akwai na gaskiya waɗanda gaskiya ne ruwa ya ci gonakinsu, gaskiya ne kuma ruwa ya ci gidajensu. Idan muka dawo ga sakaci na waye, idan da akwai gwamnati mai aiki wadda ta san aikinta kuma an sa jami'ai na ƙwarai masu sa ido, ai ba za ka gina gida ba sai an baka hili. Idan kuma kama wuri zauna za ka yi, to ai kaga baka da gaskiya an ce ka tashi. To hilin da aka ce, duk wurin da aka ce fadama ce, magudanar ruwa ce, na tabbata gwamnatin ƙwarai ba za ta ba mutane su gina wuri ba. Amma cin hanci da rashawa ya sa sai ma'aikatan filaye da sarakuna da hakimai sai su saida ma talakawa waɗanda suke mace suna neman gidan zama, sai a ba su fadama su je su gina gida. Abin da kawai muke kira shine gwamnatin tarayya ta sa ido ga tallafin da za ta ba da. Lalle kam ya zama wajibi yanzu dole sai gwamnati ta ba da tallafi, duk da dai shekara duk an sani ana ba da tallafi. Kuma duk wani manomi ko ina yake a duniya, in dai Najeriya ne, kowa ya san cewa akwai fadamar da shekara duk sai ta cika.
Saboda haka manoman ƙwarai ba za su yi noma inda suka san ruwa zai ci ba. Amma akwai inda kaddara ne za ka yi noman, ka san ruwa baya kai wurin. To idan ka yi ruwa ya zo wurin, to ka san kaddara ne. Amma wanda aka yi na ganganci a ƙwayar gulabe da sauransu, wannan ya kamata a fita batun su. Sannan wajen rabon tallafi, mun sha faɗa, gwamnati tana ganganci. Wasu gwamnoni suna naɗa shugabannin hukumomi na ba da tallafi na jihohinsu waɗanda ba su da amana, ba su da kima, talakawa suna kuka da su. Akwai waɗanda duk shekara sai talakawa sun yi kuka cewa abin da ake ba da na tallafi ba bai kai gare su. Gwamnati ta ba da kayan gini, gwamnati ta ba da kayan abinci, amma sai ka ga shugabannin da aka baiwa su raba wannan tallafin sai su yi gabas da shi, ba a sake jin ɗuriyansu ba. Ta sai a gansu suna facaka da kuɗaɗe na ci da ceto kenan. Saboda haka dole gwamnatocin jihohi da ita gwamnatin tarayya, duk jihar da an ka san an naɗa wani shugaban hukumar ba da tallafi, to gwamnatin tarayya ta yi bincike kan wannan shugabancin. Idan an san mutum ne mara amana, idan an san mutum ne mara gaskiya, to kar a ba da tallafi ta hannunsa. A matsa ma gwamnan nan sai ya cire shi, kana a ba da tallafi, ko kuma gwamnatin tarayya ta tura jami'anta su ba da tallafi a wannan jiha.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Nasiru Zaharaddin da kuma Mr. Benjamin, sai kuma Shaibu Mungadi wanda muka gudanar da wannan shirin tare da su, ni Amin Dahiru da na shirya na gabatar. Na kita da masu sha'awar kallon wannan shirin a gidan talabijin, za a iya samun mu daga an je wato www.farinwata.tv.com, wato a ɓangaren hanyar sadarwar mu na zamani. Sannan za a iya samu a ɓangaren rediyo kuma a www.livevisionfmradio.ng. Da aka annaki cewa kasance tare da mu a wani lokacin domin ganin wani sabon shirin na Idon Mikiya. Mu jima da yawa.